Ina so in shaidawa wannan mataccen sanatan na Kano ta Tsakiya cewar idan ka tashi ka shirya za ka yi fitina ko za ka yi rigima ko za ka haɗa husuma a jihar Kano tsakanin mai girma gwamna da mutane masu mutunci a jihar Kano, ka fito ka tsaya akan diga-diginka ka ce ka shirya za ka haddasa fitina, sai mu tabbatar ma da cewar mun sha gabanka, mu ba sa'annin yinka ba ne. Wato wannan mutumin da nake gaya maka ya je ya ɗauko ƙafa ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya je ya ari bakin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zo zai fara haddasa fitina tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Tsakanin wayannan bayan Allah babu fitina, babu rikici tsakaninsu. Haka tsakanin mai girma Excellency Alhaji Abdulsalam Alkarmi Zaura, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf, babu wanda yake fitina tsakanin shi da wani. Amma wannan mutumin ya je duk inda ya zauna sai ka ji ya zauna duk sai ya biya ɓata mutane, sai ya haɗa fitintunu, sai ya haɗa rigima a jihar Kano.
Amma duk faɗi tashin da yake wajen ganin ya daidaita tsakanin mai girma gwamna da kuma shi nasa.
Da wa haddasa fitina ce yake ta ƙoƙarin zai yi, ya je ya ce mai girma gwamna ya ce mai kwanaki, ya ce Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce mai kwanaki. Wa ya ce ma in sulhu ake haka ake sulhu? Ka je ka ce wane ya ce, wane ya ce. Ai ka tsaya tsayin daka ka ce sulhu ka zo ka yi, wane zo ka taimaka, ka zo ai kaza, wane ai kaza, wane ai kaza. Wannan maganganun da yake zuwa yana yi, ina girma anan? Ai girma ya faɗi. Wannan ne yake nuna mana cewa kujerarka ka gaza. Wannan ne yake nuna mana cewa wannan mutumin ko a cikin gidanka aka aje akwatu ba za ka ci ba. Dalili kuwa, ka je ka ɗauki ɗanka, shine chief of staff ɗinka, shine PA ɗinka, shine ma'aji, shine komai naka. Ya ilahi alamina, ina ake gwamnati da haka? Sannan ka je ka ɗauki yaro kuna tafiya, kai ne wancan hotel ɗin ya ma bidiyo, kai ne wancan jirgin ruwan ya ma bidiyo. Wannan ba gwamnati kake ba, wannan tamkar ashararanci ne zamu gaya maka kake. Kuma muna mai tabbatar maka da cewa wannan gwamnati ka riga ka gama da ita, falle ɗaya ce, ba za ka ƙara ba, ka gama. Za mu ɗauko mutane a ƙile waɗanda suka san ya kamata, waɗanda suke jibintar lamuran mutane, za mu kasu domin su zo su mulki mutane a kakar zaɓe ta 2027. Sannan idan hawainiyarka ba ta kiyaye raman mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, akan wannan haɗin husuma da haɗa fitina da kake ba, idan baka daina ba, da mu za ka sa ƙafar wando. Da ni na je na cewa mai girma gwamnan jihar Kano a dakata, kar a tura kowa ya ma raddi, kar ya ma magana, a ƙyale ka mu ga iya gudun ruwanka. To shikenan, mun gane, mun fahimci inda ka dosa. Tunaninka da na ɗanka iri ɗaya ne. Kai kai maganganu, shi ya je social media ya rubuce rubuce. To wallahi tallahi babu wanda ba za mu iya da shi ba. Sannan shi yaron ka muna gaya mai ba zaɓarsa aka yi ba, ba ƙarya kujera zai mana ba, babu wani abu da zai nuna mana. Don haka muna gaya masa cewa idan bai daina aibata mutane ba, idan bai daina cin mutuncin mutane da rubuce-rubuce a social media ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da zamu zo mu ci mutuncinka a siyasance, ba za mu ci mutuncinka a bayan idansa ba, sai ga ka gashi sannan za mu mai. Uba bai fi uba ba. Ba za ka zo ka ringa cin mutuncin iyayenmu, kana cin mutuncin iyayen gidanmu, mu zuba maka ido muna kallon ka saboda kana takama da wata kujera ba.
Amma siyasa ake yi ai, Faisal.
Siyasa ake, ita ce ta bashi damar cewar ya zo ya ci mutuncin iyayen gidanmu. Babu inda siyasa ce ka ci mutuncin uban gidan wanda ka tallata naka.
Wai yanzu idan ma ba Hanga ba, wane ne zai iya riƙe Kano ta Tsakiya?
Ai Kano ta Tsakiya banda Zaura bana tunanin akwai makamancinsa. Ɗaya Zaura shine wanda ya cancanci ya riƙe kujerar sanatan Kano ta Tsakiya a shekarar 2027. Kuma wannan bawan Allah burin mu yayi ta tayi, yayi ta tayi, yayi ta tayi, ba ma buƙatar sauyi.
Ko kamun ludayinsa ba a gani ba ka ce ta tai?
Haba Alhaji, mutumin da ya zo yake abin da gwamnatin jiha ma sara mai take, ina to da dan ka bashi wata kujerar ta sanata. Wannan AA Zauren da ke ganin sa, in ka zo ka ɗauko shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, zai maka aikin da sai ka haɗa gwamnoni uku sannan za su zo su maka irin makamancin wannan aikin.
Faisal, shi ba takarar deputy gwamna yake nema ba?
Wa yake takarar deputy gwamna? Mu ba ma nema mai wata takarar deputy gwamna.
Zaura.
Appointment na federal government ma an ɗauka za a bashi, mu muka ce ba ma buƙata. Mu magoya bayansa, ba a kankin kansa yake siyasa ba. In dan ta Zaura ne, abin da Zaura ya mallaka baya buƙatar wata kujera ta wani abu a gwamnatin jiha ko tarayya. Don haka dan mu yake siyasa, kuma mu ɗinnan mu muke gaya mai cewa kaza ya kamata ka tsaya. Don haka mun gaya mai ba ma buƙatar kujera ta appointment ta federal government, ba ma buƙatar ta state government. Kujera muke son ya fito wanda mu za mu zaɓe shi ya zama elected, don mu tura shi ya je ya ci gaba da hidimtawa al'ummar jihar Kano kamar yadda ya saba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina so in gaya wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, sannan in kira ya Excellency Alhaji Abdulsalam Alkalmi Zaura, in kira ga duk wanda yake taimakon al'ummar jihar Kano cewar akwai wani bawan Allah, Alhaji Fat Lawan Ogan Boye.
Ya fito yana aiki da jikinsa da kuɗinsa da lokacinsa da lafiyarsa, ya fito duk yana hidimtawa His Excellency President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yana wa Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, yana wa Excellency Alhaji Abdulsalam Alkano ya Zaura, duk ba don komai ba dan su kai bantansu a zaɓe na 2027. To don haka muke kira a gare ku da ku ɗauko wannan bawan Allah ku yi tafiya da shi ƙafa da ƙafa, domin ajiye shi a gefe shi yake nuna mana cewar ba lallai ku tafiya da matasa ba. Ku ɗauko shi a yi tafiya tare da shi.